Kuma shahidai ne 'yan aljanna. Duk wanda ya ce su ba 'yan aljanna ba ne, shi ne ɗan wuta. Wallahi tallahi. Duk wani kai, ko da za a ce a cikin waɗannan bayan Allah akwai wani mutumin da ba ma mumini ba yake gunsu, saboda albarkacinsu da albarkar shahada da albarkar zikirin Annabi da suke yi, ruwa ta sha, ko dabbobi ne a gurin nan sai sun shiga aljanna. Su wannan bom ɗin da ya faɗa musu, da za a tashe su ba su san da shi ba ma, dan shahidai ne. Dan Annabi ne ya ce wajen da ake zikirin Allah dausayin aljanna ne. A hadisi ingantacce ya ce idan za ku shuɗe, yake gaya wa sahabbai, ko tafiya ta kama kun zo shuɗewa da dausayin aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Idza marartum bi riyaril jannati farta'u. Suka ce, ya Rasulallah, ina ne dausayin aljanna? Ya ce gurin da aka gewaye ana ambatan Allah. To sun taru suna ambatan Allah, suna Maulidin Manzon Allah, aka jefo musu bom. Ni yaƙini na ba wanda ya ji wannan bom ɗin a cikin wanda suka yi shahadar, dan a aljanna suke, kuma aka daɗa turo musu aljannar. Saboda haka Allah ya ƙara musu rahama. Saboda haka a zahirin lamari da baƙin ciki da damuwa, amma baɗinin abun wani alkhairi ne da girmamawa da Allah ya saba yi, ya riƙe muminai ya ba su shahada. Muna roƙon Allah ya ƙara musu rahama kuma ya kiyaye gaba. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tozarta wanda suka ƙulla haka. Su bam ɗinsu suka jefo, amma muna roƙon Allah ya jefa musu bam ɗinsa akan duk mai hannu da wanda suka san wannan ƙullin. Wanda dai farin ciki da jin daɗi, Allah ka haɗa shi da bam ɗinka. Wanda zai ce wai maulidi suke yi, to wannan sharri da wannan bala'i da ake ƙulla mana musamman a nan arewa, Allah kai mana magani. Allah baka da tausayi. Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya kace-kace da su, Allah ya wargaje su. Ko muna kira ga gwamnati ta tarayya da gwamnatin jihar Kaduna su kula da ainihin haƙoƙinsu, iyalansu da dangunansu, a kula a kowane rai in ya tafi a ba da haƙƙinsa, a ba da diya, kuma a yi bincike. Kuma in aka samu waɗanda suka yi abun, ba wani bincike, an sani, a dai hukunta. Kuma ko a hukunta ko kar a hukunta, oho, Allah dai zai hukunta. Allah ka tsare mu. Ubangiji Allah ka bi mana haƙƙinmu. Mu dai Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba. Kuma Allah ka ci gaba da tsare mu. In an rage mu, Allah ka ƙara mu. Musulunci Allah ya ƙarfafe shi don albarkacin Manzon Allah sallallahu. Kuma taro a yi maulidin Annabi ko taro a yi zikiri a yi wazifa a duniya yanzu aka fara. In Allah zai share wannan duniyar a kwashe mu a zo da wasu bayin, wallahi sai an maulidi, sai an ci gaba da zikiri. Allah ya ƙara Annabi daraja.